Wannan sako ne zuwa ga wani manafikin ɗan ɗariƙa. ‘Yan uwa, akwai wani manafikin ɗan ɗariƙa wanda ya tashi ya je samu Prof Ibrahim Makari, ya ce masa wai na ce Prof Ibrahim Makari ya gina jami'arsa da kuɗin gwamnati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shi dai munafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Shi munafiki wutar shi daban take. Yana ƙasa, kafirai na saman shi. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata namamu, mai yawo da annamimanci, hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asim, ba zai shiga aljanna ba. Mai yawo da annamimanci ba zai shiga aljanna ba. A ƴan uwa, na yi wani bidiyo kwanaki a lokacin da na ga wani ɗan ɗariƙa ya yi magana a kan harkar siyasa da nake yi. Na fito na ce ni ba na danganta harkar siyasa da abin da ya shafi ɗariƙa. Kuma ni ɗan ɗariƙa ne, ubana ɗan ɗariƙa ne, uwata ɗariƙa ce. Kuma babana sahibin Shehu Ibrahim ne, ya yi zamani da Shehu Ibrahim. Hasali ma lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kaduna, mahaifinmu na daga cikin wanda suka sauke shi a gidan Audu Kwangila da zai gabatar da muhabara a stadium, mahaifinmu na daga ciki. Har yayana ma an tafi da shi mai barota, Shehu Ibrahim ya shafa mai kai. To saboda haka babanmu shi ma sahibi ne na Shehu Ibrahim, kuma shine shehina. Da na zo ina magana kan siyasa, na ce siyasa, malaman Najeriya a cikin kashi 199 suna yin siyasa, kuma suna harka da 'yan siyasa, kuma suna ansa a wurin 'yan siyasa. Dalilin da yasa ne magana akan jami'a, akwai wani ɗan izala da ya zo ya yi magana akan Prof Ibrahim Makari ya gina jami'a ta mata, har ya yaba masa cewa ya yi abin alheri. To a ƙarƙashin wannan sai wani ɗan izala shi ma ya ce, ya comment, sai ya ce shi ma yana nan ya gina jami'a shi kaɗai, kuma ba tare da kuɗin kowa ba, ba tare da sisi na kowa ba. Ai ya yi abin da Makari ma bai ba, domin jami'a shi ta fi ta Makari girma. To da na zo ina magana kan siyasa, raddan ala zalikal wahabi, ina raddi ma wancan ba wahabi, sai nake cewa akwai waɗanda malamai ne, kuma ya san na san shi, akwai waɗanda malamai ne suna zuwa wajen 'yan siyasa kuma su ansa kuɗin siyasa, har ma da wani wanda ya gina jami'a wanda wurin gwamnati yake zuwa ya je ya ansu. Ya yi wannan maganan, sai muka haɗu da shi a wajen wani ɗan siyasa. Kuma da muka haɗu da shi a wurin ɗan wani, sai Allah ya tona mi asiri, wasu kuɗaɗe ya je ansowa. To sanadiyyan da ya sa na yi wannan maganan kenan. Amma aka samu wani hammazin masha'in binamimin ya tashi ya je ya samu Maulana Prof Ibrahim Makari, ya ce wai ai da shi nake wannan maganan. Amma ka ji kunya, zindiƙin banza, ka ji kunya, mai yawo da annamimanci. Prof Ibrahim Makari ban da matsala tattare da shi. Hasali ma yau ko kana ɗariƙa ka taɓa Prof Ibrahim Makari, wallahi sai ne maka raddi, saboda mutumin kirki ne, bawan Allah ne, mutum ne nagari, wanda fi ma yabdulana umirna an nahkuma biz zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Mutum ne mai tsantseni, mutum ne mai kiyayewa, mutum ne mai kamewa. Mun mai kyakkyawan zato, kuma akwai alaka kyakkyawa tsakanina da shi, ina waya da shi, yana waya da ni. La na'rifu minhum illa alkhair, ba abin da muka sani daga gare su sai dai alkhairi. Saboda haka nan ban da matsala da ma kowane malami a ɗariƙa a Tijjaniya, ballantana fara Ibrahim Makari, wanda hidimar da yake wa addini, alhamdulillah, muna yaba mai akan wannan. Saboda haka mu ji tsoron Allah ya mu al'umma, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu rinka yada alkhairi, mu daina yada sharri, mu daina yada sharri, mu daina yada sharri. Saboda haka Allah ya shirye ka kai mai yawo da annamimanci, Allah ya shirye ka mai yawo da annamimanci, Allah ya shirye ka in mai shiriwa ne, in ba mai shiriwa ba ne Allah ya mana maganin ka, Allah ya mana maganin ka mai yawo da annamimanci, Allah ya mana maganin ka.